Wannan mai tambayar yana cewa an samu wani yaro ne da mahaifiyarsa ta rasu, sai aka kawo shi wajen matarsa dan ta shayar da shi, ita kuma tana da yarinya da take shayarwa. To wasu aka ba su fatawar cewa ta ware mamanta na gefen dama ga ɗaya yaron, na gefen hagu kuma ga ɗaya yaron. To wannan ko da sun sha nonon juna, ko da sun sha nono tare, daga baya ba shi haramta dan sun auri juna. Wannan fatawar ba ta gaske wace ba. Haramci yana tambaya ne ta hanyar shan nonon kansa, sawa'un na dama aka sha ko na hagu aka sha, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ina fata mu ko Ibn Hazm wanda yake da zahiriyanci, abin da ya ce shine haramci yana tabbata ne in yaro ya tsotsi maman da kansa, amma idan matso masa aka yi a wani muzubi aka bashi, to bai zama haramun ba. Malamai kuma suka yi masa raddi, suka ce abin da ake kallo ginuwar naman jikin yaron a sakamakon shan maman wannan matar, sawa'un ya tsotsa ne da kansa, tatso masa aka yi a wani sirinji aka sa, ko ma me aka yi dai, wannan dai shi ake kallo. To ballantana kuma a ce gashi ya sha waya, amma dan wannan na gefen dama ne, wannan na gefen hagu, wannan ba gaske ba ne ba. Wannan takarda ta aka rubuto daga wata tsangaya ta karatun Alkur'ani da ke Bolori. Wanda ya rubuto takardar ya ce babban abin da yake neman alfarma daga gidan rediyo na Peace, cewa yadda suke sa tafsiri yanzu na karatun Alkur'ani na Malam Ja'far, ko da azumi ya wuce, da Allah a rinka sa musu shi Lahadi Lahadi, ko a nemi wanda zai ɗauki nauyin karatun a rinka sa musu.
Na'am.
Yace haza wa salam daga Malam Yunus dan Falmata a madadin jama'arsa, wato shi mai tsangayar kenan. Mun isar da takardar ka zuwa ga gidan rediyo na Peace, ko mu ce zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda su ne za su ɗauki nauyin karatu. Idan kuma an samu waɗanda suka ɗauki nauyin ɗin nan Lahadi Lahadi kafin nan, kafin Ramadan, sai mu ba ku labari insha Allah. To kaji ma ana sawa duk Lahadi Lahadi, Lahadi Lahadi din, Juma'a Juma'a, kaji ma ana sawa duk Juma'a Juma'a. Amma dai wannan baya hana idan wani ya ba da sponsorship a gidan rediyon za su karu, su ma su samu kwarin gwiwa tunda suna da bukatu masu yawa. Allah ya taimaka mana.